Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato littafin Bakin Tulu. Kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kanta daga gare su. Duk yadda suke mata kallon ƙasƙantacciya mara galihu, amma ta kame kanta daga gare su saboda kare mutuncinta. Fadila, wannan budurwa ita ma a gidanku take? Kallon inda ƙawarta Tima take nuna mata ganin Maryam ya sanya ta ya matsa fuska ta ce, "Yar aikin mace fa, wow, amma kun iya samu yar aiki kyakkyawa irin wannan ka ajiye ta a gidanka, ba sai dai ka jiyo ba an wabce maka miji ba a barka da kuka da ido ɗaya." Sumi ɗayar ta ce tana dariya. Haushi ne kama Fadila ganin an ce tana da kyau. A fusace ta yi wajen Maryam haɗe da bangazarta. Tsaya Maryam ta yi da mamaki tana kallon Fadila, dan ita bata ga wani abu ta yi mata ba. Mutum da ya tsaya a matsayinsa kar ya ƙetare, kuma mun san asalin ungulu dai. Haɗa fuskarta ta yi ta matsa za ta wuce, Fadila ta ja rigar ta baya cike da masifa. Hankali ta yi cike da jin haushi tana faɗin, "Malama, lafiya ki kuwa? Menene haka? Uwar ki ce mara hankali wacce ta kasa riƙe ki ta turo ki kwaɗayi gidan mutane." A zuciyar Maryam ta kai mata mari kuma ta same ta da kyau. In faɗa ya kaure tsakanin su, suka haɗar mata da Sumi suna dukanta. Da sauri Tima ta yi ɓangaren Anti Nafisa don sanar mata abin da ke faruwa. Tare da Momi Nafisa suka taho, jikinta na tsuma don dama haka kawai ta tsani Maryam. Dukan da suke ta ko'ina tana kuka, don an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Murmushi Momi Nafisa ta yi ta tsaya tana kallon su kawai ba tare da ta tsawatar musu ba. "Man, me ke faruwa ne a can? Kamar su Fadila nake faɗa fa." Tsaki yana faɗin, "Can su ƙarata. Menene namu?" Towa Bashir ya yi cike da mamaki ce, "Kamar Maryam na gani fa." Sauri ya juyo, aiko ita ce tana durƙushe rungume da ƙirjinta tana kuka sosai. Ga Momi Nafisa tsaye tana zazzaga ruwan masifa. Da sauri ya nufi wajen don suna da 'yar tazara tsakaninsu. Bashir biye da shi. "Karamar 'yan iska kaɗan kika gani. Mu za ki ɗaga kai har ki ɗaga hannu ki mari 'yar masu gida? Haba Momi, bai kamata ba gaskiya. Kina kallo suna dukar 'yan mutane fa, amma kika ki tsawatar musu," Bashir ya ce suna ƙarasuwa wajen. "Dakata mara ɗa'a, zagi na zaka idan na da kike karuwa abokinka? Menene ba mu sani ba, mu za a yi mara rufa-rufa? To ka shiga hankalinka tun kafin na zagi uwarka." Ba tare da ya dubi Momi Nafisa ba ya tsuguna haɗe da ɗago Maryam da ke tsugunne tana kuka, don sun yaga mata riga, hijabin jikinta kuwa tuni suka cillar mata da shi. Kuka ta fashe da shi don rigarta a yage yake. Dago ta ya haɗe da rungume ta ga jikinsa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Nafisa, mai zan gani haka a gidan nan?" "A to ta ya na gani dai Murja. Dama aini na san da walakin goro a miya. A kawo mana sungun mimiye budurwa haka babu wani ƙwaƙƙwaran dalili. Aikin san bai wuce karonsa ce ba, tunda ɗan gaban goshi ne." Harara ya wurga ma Momi Nafisa dan ji yake kamar ya shaƙo ta. Hijabin ta Bashir ya miƙa masa suka wuce ɓangaren nan ne, shi kuwa Bashir ɓangaren su ya nufa ransa a ɓaci. Tsayawa yana kallon ta, ta kankame sa tana kuka sosai, ga baki ɗaya zai ta yi ba za ta iya zaman gidan ba ganin irin wannan cin mutuncin da aka yi mata. Shafa bayan ta yake hankali cike da tausayinta. "Please, kukan ya isa haka Maryam." A jiya zuciya ta sauke hankali, haka kawai ta tsinci kanta da ƙara kwantar da kanta ga ƙirjin shi wanda bata san dalili ba. Wasu lokutan akan ɓata mutum ya danne ɓacin ransa ba wai don an fi ƙarfinsa ba ne, a'a, sai dai don gudun fitina tashin hankali. Ki barin da su, insha Allah zan ɗauki mataki, but please kar ki sanar da ni ne dan hankalinta zai tashi. Gyaɗa kanta tayi tana sauke numfashi. Dago kanta yayi a hankali yana kallon fuskarta sosai. Sai yau ne yake ƙare mata kallo. Ita ma kallonsa take cikin ido da ido. Ba su san me ya gifta a tsakaninsu ba, dai tsintar kansa da suka yi da kissing ɗin juna sosai. Duk wani jini da ya bata mata a gefen bakinta gaba ɗaya ya gama shanye shi. Sun yi nisa sosai har sun manta inda suke tsaye, sai jin tsawa yayi daga tsakiyar kansa, wanda ya sanadin kau da kansa kenan haɗe da runtse idonsa. "Tahir, menene haka kake yi? Iskancin naka har ya kai ka kawo mana karuwa cikin gida? Ba ma ku yi shashancin ku a waje ba, ba ma za a ɓoye ba sai ya bayyane." Jikin Maryam ne ya kama rawa sosai tana gyara hijabinta. Kallo ɗaya ma Alhaji Ayuba mijin Momi Nafisa ya ja hannun Maryam ɗin suka yi gaba. Mamaki ya bi bayansa cike da ɓacin rai. Sakin hannunta ya yi ba tare da ya dube ta bayan ɓangaren ɗakinsa da sauri. Kuka ta saki hankali ta yi bedroom ɗinsu tana mamakin kanta na biye mashi ɗan ya shiga tsakaninsu, yanzu da wani idon za ta iya duban shi. Zare kayan jikinta ta yi ta faɗa wanka, sai dai har yanzu ƙamshin turarensa bai bar jikinta ba, har zuwa bakinta take jin sa. Limshe idonsa ya yi a hankali, ya rasa mai ya shiga kansa har ya yi ma ƙaramar yarinya haka. Ajiyar zuciya sauke yana tuno moment ɗinsu idanunsu a limshe, dole ya ɗauki mataki akan Momi na raina hankalinsu yayi yawa. Miƙewa ya shiga toilet don ya wanka. Shi sai yanzu ma ya tuno yana azumi amma yana tantamansa. Murmushi ya saki dan ya san yau da Bashir ya gansa da bai san inda zai saka kansa ba. Kallon Aina ne ta ce, "Wai ina Maryam ne? Tun ɗazun bata fito ba, gashi har yamma ta yi." "Wallahi kuwa nan ne, tun ɗazu nake yi mata magana ta fito amma ta ƙi, wai barci za ta yi." "Baccin lafiya dai ko? Maza kira min ita Aina." Aina ta miƙe zuwa kiran Maryam ɗin. Jim kaɗan suka dawo kanta a ƙasa don kunyar nan take ji sosai. Duk yadda nan ta so Maryam ta saki jikinta ta kasa. Ganin nan ta shige ɗakin ta ya sanya ta sakin jikinta sosai a lokacin. Duk zirga-zirgar da Rayya take yi akan idon Maryam nan tana lura da ita. Bayan sun idar da sallah, Maryam ta shiga kicin ɗin. Fruit salad ta haɗa sai farfesun ƙoda. Cikin madaidaicin wama ta zuba farfesun fruit ɗin kuma a firij ta kunna ta zuba ta ɗakin su. Sai da ta kula babu kowa a falon tukunna ta hanyar ɗakin Tahir.
A hanya suka kicibis da Rayya, da alama abin buɗe bakin ta kai masa don fuskar ta ɗauke take da fara. Da mamaki take kallon Maryam, bata bi ta kanta ba ta wuce. Rayyan ta bi da kallo, gabanta na faɗuwa. Ta tura ƙofar bedroom ɗin don duk ita zaton ta baya nan, ta ɗauke abincin da Rayyan ta kai masa ta ajiye masa nata. Kallon bedroom ɗin ta yi sosai ya haɗu. Kai, bata taɓa ganin bedroom mai haɗuwarsa ba tunda take a rayuwarta. Kan bedside ta ajiye tiran tana duban gadonsa mai irin wata irin rumfa, ba za ta iya misalta irinsa ba. Tiran da Rayya ta ajiye a gefe ta ɗauke cikin sauri ta hanyar fita daga ɗakin. Ke, me ya kawo ki ɗakina? Ba tare ta saurare sa ba, don babu lokacin hakan, ta hau murza handle ɗin ƙofar za ta fita, sai dai shigar key kawai ta je jikin ƙofar. Remote ɗin hannunsa ya je, fuska a ɗaya ce, "Ba magana nake miki ba?" Shiru ta ba tare ta juyo ba, jikinta na rawa. Ta yanzu ta ga watarta maimakon ta faɗa nan ne abin da ta ji ko Bashir gashi nan reshe na son juya da mujiya. Goge sumar kansa ya hauyi ba tare da ya kuma duban ta ba. Ita kam ta gaji da tsayuwa haka nan. A hankali ta juyo ta ce, "Don Allah ya Tahir, ka buɗe min na fita, kar ne na ta neme ni sai na ce mata kin zo neman ƙarin abin da aka miki ɗazu ne." Ya faɗa yana tsare ta da idanu, fuskarsa babu fara. Zara idon ta Maryam ta yi, hawa ya zubo mata a kuncinta, sun ta rasa mai za ta ce masa ma, don ba ta da abin da za ta ce ya yarda da shi. Kallon kayan hannunta ya yi, kauda kansa gefe guda haɗe da zama gefen gado. Tukunna ma ko aiko ki aka yi ki kashe ni dan mai yarda da ke ba. Jikinta ya kama rawa, ta saki kayan hannunta suka tarwatse. Kuka ta fashe da shi sosai. Kallonta yake tukunna ya miƙe zuwa wajen da take tsaye. Kamo hannunta ya yi ta ƙwace da sauri don ta san hakan bai halatta ba a addinin Musulunci. Ɗaure fuska sosai ta yi, ganin hakan ya sanya ta bin bayansa kan sofa ya nuna mata ta zauna darare. "Zan ƙara tambaye ki a karo na biyu, me ya kawo ki ɗaki na?" Cike da tsoro Maryam ta labarta masa abin ta ji Mummy Nafisa na sa Rayya ta yi mata. Murmushi yana shafa sumar kansa. "Tashi ki fita." Buga ƙofar da ake da ƙarfi shi ya ƙara ruɗe Maryam da ke tsaye. Kallon Tahir ta da ke zaune, da alama hankalinsa ma kwance yake. Muryar Mummy Nafisa ya ji daga bakin ƙofar tana faɗin, "Sharrin me za mu masa? Ya buɗe ƙofar mana." Mutane da yawa na complain ɗin ya kamata Maryam ta koma ga mahaifiyarta. To ina mai sanar da ku ƙaddarar da ta fitar da Maryam daga ƙauyensu ita ce gundarin labarin. Idan har ta koma da wuri a wajen Amina Laratu, babu bakin tulu kenan. Tahir miƙewa ya yi nufi ƙofar don buɗewa. Da sauri Maryam ta sha gabansa cike da tsoro. "Don Allah ya Tahir, kar ka buɗe ƙofar nan, wani kallo kake tunanin za a yi mana?" Harara ya wurga mata ba tare da ya tanka mata ba. Riƙon ƙafarsa ta yi, hawaye yana zuba kan kuncinta. "Taimake ni don Allah, ka rufa min asiri ya Tahir." Dan kallon ta yayi tukunna ya ce, "Okay, miƙe." Miƙewa ta yi da sauri tana goge hawayen fuskar ta. Toilet ɗinsa ya nuna mata, da sauri ta buɗe ta shiga, jikinta na ɓari. Sai da ya tabbatar da ya kulle ƙofar toilet ɗin tukunna ya buɗe ƙofar. Kallonsa suke cike da takaici, ya tsaya bakin ƙofar yana duban su. Umma Murja sai Mummy Nafisa da Hajiya Kaltum. Gefe ɗaya kuwa Mimi ce da Nene sai Bashir, kai gaba ɗaya ahalin gidan nan na tsaye a gun. Dan sai da Mummy Nafisa ta tattaro kowa wai ayi a gaban idonsu. "Tahir, mai muke ji ne haka? Mai Maryam take a bedroom ɗinka?" Baki Mummy Nafisa ta ce, "Wannan tambayar banza ce. Ki tambaye sa kawai ina karuwar tasa take, bayan ya san yana da baikon Fadila a kansa." Kallon Mimi yayi da mamaki yake cewa, "Wace ce kenan haka?" "Kai Tahir, ka shiga hankalinka, ka ji ko?" Umma Murja ta ce cike da faɗa. Bangaje shi tai suka shiga bedroom ɗin, ransa ya matuƙar ɓaci ƙwarai. Nene kuwa ta kasa cewa komai, sai bin su da kallo kawai take. Babu inda ba su duba ba amma ba su ga Maryam ba. Hakan yasa suka bar ɗakin ba don sun so ba. "Fadila, ɗan ba ni guri don Allah." "Okay nan ne, a yi haƙuri," ta faɗi tana ficewa daga ɗakin. Kallon sannan na ta ranta ɓaci ganin yadda ya kasa kallonta, ta san ba shi da gaskiya. "Kaga, tashi ka fito da yarinyar nan kafin na saba maka." Miƙewa ya shige toilet ɗin, ta bi shi da kallo tana jinjina kanta. Tabbas dan yau sai ka bar shi. Insha Allahu jibi za ta mayar da Maryam gida, kar ya zo ƙuruciya ta ɗebe su wani abu ya shiga tsakaninsu. Don wannan zamanin sai dai babu 'ya'yanmu da addu'a kawai. Abin da Nene take ayyana a ranta kenan. Fitowar Maryam daga toilet ɗin tana biye da shi ya sanya ta duban ta sosai da yanayin tafiyarta. Shishshekar kuka take yi don ta gama tsorata sosai. Tun kafin ta ƙaraso wajen nan ta zube ƙasa tana kuka. "Don Allah nan nake haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne, ba zan sake ba." "Zo nan Maryam, kin ji?" Da ƙyar ta ƙaraso wajenta tana murza hannunta. "Ki bar kukan haka, yanzu faɗa min mai Tahir ɗin ya miki, dan ban yarda da kukan nan naki." "Babu abin da ya mini ne, don Allah ki haƙuri," ta faɗi hawaye yana ziraro mata. "Kin tabbatar Maryam?" "Eh nan ne, abincinsa na kawo masa shine sai muka ji hayaniya." "Ok, tashi ki je ɗaki na, kin ji?" Miƙewa ta fice daga ɗakin da sauri. A ƙaramin falon su kafin a kai bedroom ɗin nan ta haɗu da su Bashir zaune, sai Aina da ta zuba ruwan tagumi. Wuce su ta da sauri, Aina ta miƙe za ta bi bayanta. "Kar ki je, ƙyale ta, zuciyarta ta sanyi Aina," Bashir ya ce yana duban ƙanwar tasa. "Amma ya Bashir, kuka fa take." "Ƙyale ta kawai na ce, ba dan taso ba ta zauna cike da tausayinta." Ni na kallon sa ta karo na biyu, fuskar ta daure ta ce, "Menene tsakaninka da Maryam Tahir?" A Ajiyar zuciya sauke. Babu komai tsakanina da ita nan ne. Babu komai, mai ta zo ya ɗakin ka? Ɗazu kuma Ayuba ya same ni da zancen ya gan ku ɗazu, mai hakan ke nufi? Dukar da kansa yayi bai da amsar bata. Yaushe ka zama haka, Tahir, yaushe? Idan kana son ta ne ka fito ka faɗa min mana. Da sauri ya ɗago kansa yana duban nan ne. So kuma nan ne babu wannan tsakanin mu. To kuwa ba zan lamunci halin ku na samarin zamanin nan ba. Idan ka ga ana ma'aina irin wannan, mai zaka ɗauka? Daga yau bana son na ƙara jin makamancin haka. Ok nan ne, ki yi haƙuri. Mikiya ta ba tare ta saurare sa ba ta fice daga ɗakin. Kwantar da kansa yayi kan filo, idanunsa lamshe. Bangaren Maryam kuwa, nasiha nan ta yi mata sosai tukunna ta ce ta shirya, gobe za su fita da Aina. Kasa sakewa ta da Aina da ke ta janta da hira, kunyarsu take ji matuƙa dan ta san sun ga fitowarta daga ɗakin Tahir. Babban falo ne na alfarma mai ɗauke da manyan kujeru royal chairs. Manyan alhaza ne zaune suna tattauna, da alama magana da suke tana da muhimmanci ganin yadda suka nutsu gaba ɗayansu. Jin an turo ƙofar falon ya sanya su kai duban su ga mai shigowar. Barka da zuwa, Alhaji Mubarak Buzu, Alhaji Sambo ya faɗa yana murmushi. Ƙarasuwa cikin falon yayi, fuskarsa babu walwala, yana duban su gabaki ɗaya. Zama ya kusa da Alhaji Sada da ke hakimce cikin manyan kaya kamar shigar sauran. To madalla, kamar yadda ka ji kuma muka sanar maka, saƙon da Nuhu Barde ya baka muke da buƙatar ka ba mu, don shi haɗa mana. Haka ne kam, Alhaji Bala, dan ni gaba ɗaya hankali na tashe ke gaskiya, musamman da Alhaji Jamilu ya sanar min yaransa sun gano Barde ya fito daga kamfanin Alhaji Mubarak ɗin. Gyara zaman sa Alhaji Mubarak ya ce, kwanakin baya da suka shige sakatare na sanar da ni ina da bako mai suna Nuhu Barde. Cikin hanzari na fito, amma ne rashin samun sa dan ya tafi. Tun daga ranar ko mai kama da shi ban taɓa gani ba, amma na tabbatar yana raye. Dukan tebur ɗin gabansa Alhaji Samba ya ce, amma Ciro mai ya cuce, me yasa ya yi mana ƙaryan tuni yaransa suka kashe Barde? Abin da nake son sani kenan, dan gaskiya bayyanar Barde to na asirinmu ne, Alhaji Mubarak ya ce. Tattaunawa suka ci gaba da yi da su ɓullo lamarin. Tun da ya shigo falon ta kula hankalinsa a tashi yake. Rufewar maɗin da ta sanya mishi abinci ta tana kallon sa. Please abban Afanan, wai me ke damun ka ne? Gaba ɗaya ka canza min, ka daina sakin jikinka cikin iyalanka. Bayan ka sabar mana da hakan, ya kamata ka sanar da ni me ke damun ka. Ko na baka shawara na kuma taya ka da addu'a. Kallon ta yayi sai ya ji tausayin ta ya kama sa. Bayan aurenta da shi ya guje ma duk wasu mugayen halayyarsa, ya nutsu kamar kowane kamilallen magidanci. Sai dai babban kuskuren da ya tafka sanadiyyar wasu 'yan kwabbai ya ci amanar mutumin da ya taimake sa. Yanzu gashi haƙƙinsa na son fara bibiyarsa da lokacin da ya samu nutsuwa cikin iyalansa. Kar ki damu Laura, take dai kawai ki taya da addu'a. Wai ya magana ɗiyata Maryam kuwa? Ya faɗi yana bagarar da zancen nata. Kallonsa kawai tai haɗe da girgiza kanta ta ce, muna nan muna bincika. Ok, Allah ya bayyana ta, amin. To masu sauraro, bara mu dakata nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.